Yanzu halin da Buhari ya kai, a ce yana da shekara 2. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Arzikinmu ɗaya ko da ya hita da cikin zukatanmu yawan saura na 'yan kwanuka 'yan kaɗan, saura wata 4. Bai ma kai wata 4 cikakku ba ko? Madalla, to kaga mun gode ma Allah. Ɗan zunubin da za mu ɗauka baya da yawa, ƙiyayyar da za mu yi mai da nan zuwa ya sauka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Mu fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya sake dawowa da mu domin karatun wannan littafi mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitar da bayi waɗanda an ka mallaka dangane da bayar da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin masu gidajensu ko? Duk ibadar da sun kai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su lada. Hakan duk hidimar da sun kai masu gidajensu kuma ita ma matsayin ibada ce, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su lada. To Allah ya shiryar da mu. Yau za mu tashi sabon babi, ya ce tarhibul abd min al-ibaqi min sayyidihi. Babin mu na yau babi ne mai tsoratar da bawa min al-ibaqi, daga gudu, min sayyidihi, ga mai gidansa.
Allah ya jarabce ka da bauta, ba na faɗi ba cewa jarabawa ce da wurin Allah. To in Allah ya jarabce ka da bauta, ka tsaya hannu biyu ka ɗauki wannan jarabawa. Ka ci gaba da ibada ga Ubangijinka, sannan ka ci gaba da hidimta ma shi wanda kake bauta ƙarƙashinsa. In ka yi haka nan ka yi ibada biyu, lada biyu Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. To akwai wasu masu gajeren haƙuri cikin bayi. Kana bawan wani sai ka gudu. To gudanannen bawa shi ake kira al-abdul abiqu, gudanannen bawa. Shine ya ce tarhibul abd, tsoratar da bawa, min al-ibaqi, daga gudu, min sayyidihi, daga mai gidansa. Ibaq mai ma'ana al-hurub mai ha'un, hurub mai ma'ana gudu, daga abaka ne, abaka bi ma'ana haraba, haraba ko haruba, ya gudu. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga al-abdul abiqu shine gudanannen bawa, al-ibaq shine gudun da bawa ke yi daga mai gidansa. Inda kake bauta, kila aiki ya ishe ka ko fitina ta ishe ka ko dai haka shedan ya iza ka sai ka gudu. To wannan gudu ka gudu ne daga karamar musiba ka faɗa mu babba. Ina fatar kun fahimta, kamar yadda za mu ji cikin waɗannan hadisin. Menene hukuncin bawan da ya gudu daga mai gidansa? Shi abin da wannan babi zai kar tsoratar da bawa daga yin gudu ga mai gidansa. Yan Allah ya jarabce ka da bauta, tsaya ka ɗauke ta matsayin jarabawa daga Allah, ka ci gaba da yi, ka samu ladar da a ciki. Hadisin farko ya ce an Jaririn radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyuma abdin abaqa faqad bara'at minhu dhimma, rawahu Muslimun. Hadisin mu na farko mai nuna mai tsoratarwa dangane da bawa ya gudu daga mai gidansa, daga wurin da yake bauta. An karɓo shi daga Jarir, yarda Allah tabbata gare shi. Wane Jarir? Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna son su, amma dai Allah ya sami wani so na musamman game da wannan sahabin Jarir. Kun san dalili? Saboda wata mubaya'a da yayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bani shawa. Jarir ya ce na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan bazan roki kowa komi ba. Kun fahimta? Yayi mubaya'a da shi da wasu ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai. Sun yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ba za su roki kowa komi ba. To shi Jarir ɗin nan da sauran ƴan uwansa waɗanda sun kai wannan mubaya'ar sun kasance in Jarir yana bisa abin hawansa sai bulalarsa ta subuce mai ta faɗo. In kana kusa bai cewa da Allah mai komin bulalan nan, ka san dai ba komi ba ne ho. To amma ya roƙe ka ko bai roƙe ka ba? To kaga ya saba mubaya'ar da ya da manzon Allah. Sai dai ya sauko daga abin hawansa ya ɗauki bulala sai ya sake hawa. Tun lokacin da ya mubaya'an nan bai sake roƙon kowa komi ba. Ba ma roƙo ba, a ɗauko a bashi baya karɓa. Allah shi ƙara yadda gare su. To an karɓo daga wannan sahabin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, yadda Allah tabbata gare shi. Ƙala ya ce kaga wasu mutane sun mai da roƙo sana'a. In ma ba a ba su ba su je su zage ka ko su yi ma zambo. Kuma da ƙarfinsu suna iya dako, suna iya turin baro, duk sana'a suna iyawa, amma zuciyar ta mutu, su yin sun su ji su yi roƙo. Roƙo na kasa ne. Allah kawai kake roƙo, girman ka bai faɗi ba. Ina fatar kun fahimta. Duk wanda ba Allah ba kan roƙe shi, girman ka ya zube. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ce duk mai roƙo zai tashi gobe kiyama bai da tsokar nama ga fuskarsa. Da gobe kiyama, filin alkiyama, in ka ga mutum da kwangwalan fuska ga ta nan kasusuwa kawai babu nama, wane ne shi? Maroƙi, ɗan raraka ne. To Allah ya tsare mu daga roƙon kowa wanda ba Allah ba. Ya kamata ko dai ba mu yi wa da sun kai mu ɗan kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku ɗan kamanta ko da ba ku zamo kamar su ba. Yanzu su Jarir sun yi alƙawarin ba za su roƙi kowa komi ba, kuma sun cika wannan alƙawarin.
To ba su ne masu gidajenmu ba, mu ma sai mu ɗan kwatanta. Kai ma ka yi alƙawarin roƙe-roƙen nan, in dai ba dole ba, ba za ka roƙi kowa komi ba. Shikenan sai ka zauna lafiya. Amma mutum ya shiga mota ya sallama ma gashi da mota ya fakin ɗin mota kuma raraka ya zo yi. Don bai san ciwon kansa ba, ka ɗauki 5,000 ko 3,000 ka bashi, gashi da mota. Eh? Baka da kuɗi baka sai da motar, ka tai kai lalurar ka. Ko kuwa bai fi ka ya sai da motar ne je lalurarsa, bai fi je ya roƙo ba. Roƙo ƙasƙanci ne, mutum yake ƙasƙanta fuskarsa da shi. Allah shi raba mu da roƙon kowa in ba Allah ba. To ya ce an Jaririn radiyallahu anhu qala, an karɓi wannan hadisin daga Jarir, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ayyuma abdin abaka, duk bawan da ya gudu, abaka bi ma'ana haraba, haraba min sayyidihi, duk bawan da ya gudu daga mai gidansa, faqad bari'at minhu dhimma, amincin Allah ya barranta daga gare shi, babu shi babu amincin Allah. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. To kaga mabudin alkhairi, hadisin musahihi ne ko? Me yake karantarwa? Yana nuna muna haramci, ba ma haram ordinary haram ba, yana daga cikin kaba'irul dhunubi bawa ya gudu daga mai gidansa. Jarabawa ce, ka ɗauke ta matsayin jarabawa, Allah ya jarabce ka da ka tsaya hannu biyu, Allah tabaraka wa ta'ala shi zai biyan ka. Kaga ashe kenan ya ce faqad bari adminhu dhimma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bawan da ya gudu daga mai gidansa to amincin Allah ya barranta daga. Me ma'anar amincin Allah? Babu shi babu amincin Allah. Aminci na Ubangiji wanda yake bayarwa ga bayansa, to duk bawan da ya gudu daga mai gidansa ba da shi ba. Karramawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bayansa, bawan da ya gudu daga mai gidansa ba da shi ba, kenan yana cikin haɗari. Ina fatar kun fahimci, yasa nace ya gudu daga ƙaramar musiba ya faɗa ma babba. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi kamar yadda kun gani hadisi ne sahihi, yana karantar da mu haramcin bawa ya gudu daga mai gidansa. Hadisi na biyu ya ce wa anhu radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza abaqa al-abdu lam tuqbal lahu salatun wa fi riwayatin faqad kafara hatta yarja ilaihim, rawahu Muslim. Shi ma wannan hadisin na biyu duk dai duk hadisan Jarir ne, shi ma an karɓo shi daga Jarir yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma ya karɓo daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce idza abaqal abdu, in bawa ya gudu daga mai gidansa, lam tuqbal lahu salatun, ba a karɓan sallah gare shi, sallah kowace iri ba a karɓa. Sai malamai sun kace an yi amfani da sallah amma ana nufin duk wata ibada da ya ga Ubangiji Allah ba ya karɓa. Don haka ashe bawa ya gudu daga wurin bautarsa ƙaramin laifi ne? Ba ƙaramin laifi ba ne. To ba a karɓi sallar ka ba, yana magana shiga aljanna take gare ka. Wanda ya zo babu sallah ce da an karɓa. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza abaqal abdu, in bawa ya gudu daga mai gidansa, faqad kafara, ya kafirta. Shikenan da su ya kai ganga, magana ta ɓaci. Ya kafirta hatta yarja ilai, sai ya dawo inda suke. Rawahu Muslim. Shi ma wannan ima duk waɗannan riwayoyin biyu duka Imam Muslim ya rawaito na cikin hadisin. Kaga riwaya nawa kenan? Riwaya uku, da ta farko sannan da waɗannan biyun da ya haɗe wuri guda, duk hadisan Muslim ne. Kaga duk hadisai ne ingantattu. To tunda sun inganta, me suke karantarwa? Bari mu fara da wannan ta ƙarshe, faqad kafara, in bawa, duk bawan da ya gudu daga wurin bautarsa ko ya gudu daga mai gidansa ya kafirta hatta yarja ilayhi, sai ya dawo inda suke, ya zo ya yi bautar nan da Allah ya azame shi. To wane irin kafirci? Sai malamai sun kai maganganu kusan guda huɗu game da fassarar kafirci. Na farko sun kace kafirci ne babba gudu, kafirci ne babba amma ga wanda ya halatta. Kaga bawa ya gudu daga mai gidansa haramun ne, to sai ya halatta, ya ce ai ya halatta in gudu. To kaga nan yayi me? Ya halatta haram, don haka sai a caje shi ga laifin halatta haram, don haka ya kafirta. Sai wasu malamai sun kace wannan ya ana An kafirta shi ne saboda halatta haram. Ina fatar kun fahimta. Wannan kenan ga wanda ya halitta. Wasu kuma sun kace ma'anar faqad kafara ay faqad amala amalal kuffari, ya aikata aikin kafirai, shine ma'anar faqad kafara. Yayi aiki irin kafirai dai, yana daga cikin ayyukan kafirai, amma ba a san musulmi da shi ba. In Allah ya jarabce ka da bauta, ka gudu da wurin bautarka ka tsere. Don haka yayi aikin kafirai. Wasu sun ka ce a'a, faqad kafara ya kafirta, ai kufrun duna kufrin, ko kufrun ni'ima, kafirci ne na ni'ima, ƙaramin kafirci kenan wanda bai fitarwa daga addini. Muna tare? Wanda malamai ke kira kufrun duna kufrin, kafirci wanda bai kai kafirci babba ba, kenan kafirci ƙarami. Kun san da kafirci da shirka da munafunci da fasikanci da zalunci, wa'annan duka muna da babba muna da ƙarami, muna da manya muna da ƙanana. Manya su ne masu fitarwa gaba ɗaya daga addini, ƙanana kuma an ba su sunan kafirci ko shirka ko zalunci ko menene, amma laifinsu bai kai ga ya fitar da mutum daga addini ba. To sai sun ka ce to irin kafircin ne faƙar kafara nan, duk bawan da ya gudu daga mai gidansa ya kafirta, sun ka ce kafirci ne kufurun ni'imati, kafirci ne mai ma'anar butulci, ya butulce ma ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mishi. Fassara ta nawa kenan? Ta uku. Eh? Ta farko sun ka ce kafirci ne ga wanda ya halitta, wanda ya halatta. Na biyu sun ka ce ya aikata aiki irin na kafirai. Na uku sun ka ce ya kafirce ma ni'ima, ma'ana ya yi butulci. Kaga ƙaramin kafirci kenan wanda bai fitarwa daga addini. Sai na huɗu, fassara huɗu malamai sun kai. Ina fatar kun fahimta. To kaga duk dai wanda an ka ɗauka dai, wannan hadisin yana nuna mana cewa dai ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne bawa ya gudu daga wurin bautarsa. Muna tare? To sai riwaya ta biyu, ko riwaya ta biyu, ya ce idza abaqal abdu lan tuqbal lahu salatun, sanda duk bawa ya gudu daga mai gidansa ba a karɓar mai sallah. Sai wasu sun ka ce ma'anar ba a karɓar sallah tai in ya zan ya halatta gudun. Kaga in ya halatta gudun ya zama me? Ya zama kafiri. Dama kafiri shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya karɓar ibadarsa, kamar yadda Allah ke cewa cikin Qur'ani, wa man yakfur bil imani faqad habida ko faqad habida amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya kafirce ma imani to aikinsa da ya aikata na ƙwarai duk ya lalace, kuma lahira yana cikin masu hasara. Sun ka ce inda ba a karɓar sallarsa in ya zan ya halatta gudun ya zama kafiri, don haka kafiri ba a karɓar duk wata ibada ta shi. Wasu sun ka ce a'a, ana sallah dai ake nufi ko bai halatta ba. Ina fatar kun fahimta. Ko bai halatta ba ba a karɓar sallah. Karɓar sallah daban, ingancin sallah daban. Ba cewa an kai sallarsa bata inganta ba, sallarsa ta inganta, amma karɓa ba a yi, ba za a karɓa ba. Akwai mutane waɗanda inda duk kai yi sallah ka cika sharuɗanta, ka bayar da wajibanta da rukunnanta da sauran abubuwa duk dai abin ga sallar ka ta inganta. Amma kun ba duk wanda sallarsa ba duk sallah ingantacciya Allah ke karɓa ba. Sallah tana iya inganta amma Allah ya ƙi karɓa saboda wani dalili. To daga cikin daluluwan da ke sa sallah ko da ta inganta Allah ya ƙi karɓa, bawa ya gudu daga masu gidajensa. Ina fatar kun fahimta. Sun ka ce sallarsa ta inganta don in ya dawo ya tuba sai ya rama sallolin da bai yi ba da an ka ce ba a karɓa ba, ba sai ya rama ba, ashe kenan ya nuna sun yi sun inganta, amma dai karɓa dai Allah Tabaraka wa ta'ala an bayi. Kun ji na biyu. Na uku sun ka ce duk da yake an yi amfani da kalmar sallah lam tuqbal lahu salatun, ba a karɓar sallah tai, to ba sallah ɗaya ba, duk ibadar da yawa Allah ba a karɓa. Ba wanda duk ya gudu daga masu gidajensa, duk ibadar da ya da sallah da azumi da zakka da hajji da sauran duk ibadodi Allah ba ya karɓa hatta yarja ilayhim, sai ya dawo musu. Kaga shi yasa nace ya gudu daga karamar musiba ya faɗa ma babba. Duk wanda ya waye gari ba a amsa ibada ta ko guda, kaga yana cikin babban musiba. To Allah ya tsare mu.
To sai hadisi na gaba ya ce wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathatun la yaqbalu Allahu lahum salatan wa la tas'adu lahum ila as-sama'i hasana as-sakaran hatta yashuwa wal mar'atu as-sakhitu alaiha zawjuha wal abdul abiqu hatta yarji'a fa yada yadahu fi yadi mawalihi. Rawahu at-Tabarani fil Awsat min riwayati Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil wal lafdhu lahu wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihayhima min riwayati Zuhair ibn Muhammad. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullah, yarda Allah tabbata gare su. Jabir ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce thalathatun, nau'in mutane uku. Nau'in mutane uku la yaqbalu Allahu lahum salatan, Allah baya karɓar sallar su. Nau'in mutum uku, ba mutum uku ɗaya biyu uku ba, nau'i ne. Cikin kowane nau'i kana samun miliyoyi. Nau'in mutane uku Allah baya karɓar sallar su. Wala tas'adu lahum ila samai hasana, kuma hasana duk wani kyakkyawan aiki, wala tas'adu lahum ba ta takawa aikin da annasu baya takawa ila sama'i zuwa sama. Sanda duka aikata aikin alkhairi ina ake yi da shi? Zuwa sama. Inda wa? Inda Allah. Shi ya nuna Allah na sama. Wanda sai kaji kafiri. In ka ce Allah na sama sai zuciya wasu ta buga. To yana ina in baya sama? Allah yana sama. Wannan ita ce aqidar mu. Eh? Wasu kuma suna ganin Allah na ko ina. Wannan kuskure ne cewa Allah iliminsa shi a ko ina da ikonsa, amma zatinsa, zatin Ubangiji yana sama. Shine ma'ana Ar-Rahmanu 'alal arshistawa. To sai ya ce wala tas'adu lahu illa sama'i hasana, ba a ɗaukar, ba a takawa da duk wani kyakkyawan aiki na zuwa sama. Kamar yadda tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin Qur'ani, ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Daddadar magana alkalimu tayyibu ita ce la ilaha illallah, ilaihi yas'adu, zuwa gare shi take takawa. Wal amalu salihu, haka duk wani kyakkyawan aiki yarfa'u, Allah shi ke ɗauka shi ya sama da shi. Kaga kenan duk aikin da ka aikata na alkhairi wanda Allah ya karɓa sai a yi sama da shi. Ina fatar kun fahimta. To nau'in mutanen nan uku Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓa aikin su, sannan duk wani kyakkyawan aiki nasu ba a takawa da shi zuwa sama. Subhanallahi. Kaga kenan ya nuna duk wani kyakkyawan aiki da sun ka aikata Allah baya karɓa. Shi amma ma'anar ba a takawa da shi zuwa sama. Dawa dawa dawa. Na farko ya ce as-sakaran, mai maye, wanda ya sha abu mai sa maye yayi maye. Dada in giya ta kwalba, in daga, in ƙwaya, in kapso, duk ba akwai masu bugarwa ba. In me kuma? Eh? In gashi nan, in shalisho, sholi, sholi. In shalisho, in me kuma? Kodin baya bugarwa. Kodin baya bugarwa, dizziness yake sawa, kashe jiki yake sai kai ta bacci. Wannan ba shi an maye ba. Don duk abin da kai mai yana sani. Maye shine gushewar hankali. Duk wani abu da ka sha ya gusar da hankalinka, to shi ka zan as-sakaran. To na farko waɗanda cikin mutanen da Allah baya karɓar sallar su sannan baya takawa da duk wani kyakkyawan aiki na zuwa sama, shi ne ya ce as-sakaran, mai maye, hatta ya suwa sai ya wartsake, sai mayen nan ya sake shi ya dawo ma hankalin kansa. Amma lokacin da ya sha ya bugu, to yayi maye, to duk sallar da ya duk wani aikin alkhairin da ya Allah baya so. To wanda 24 hours cikin influence na giya yake fa, kaga shikenan 24 hours duk aikin da ya na alheri Allah bai amsa. Balle ina aikin alheri ga dan giya. Sai na biyu, wal mar'atu, da mace. Wace irin mace? As-sakhatu alaiha zawjaha, wadda mijinta yake mai fushi akanta. Mace wadda ta bata ma mijinta rai, yana mai fushi akanta.
Ita ma Allah bai amsa sallar ta, duk ayyukan da ta aikata Allah bai takawa da su zuwa sama. Na uku, wal abdul abiqu, da gudanannen bawa, bawa wanda ya gudu daga masu gidajensa, hatta yarji, sai ya dawo, fa ya da yadahu, ya aza hannunsa fi yadi mawali, ga hannuwan masu gidajensa. Ma'ana ya aza hannunsa ga hannuwansu, ya tsaya ya musu aiki kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aza mishi. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. Min riwayati Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, daga riwaya Abdullahi dan Muhammad dan Aqil. Wal lafdhu lahu, lafazin nashi ne shi Dabrani. Wa Ibn Khuzaimah, da Ibn Khuzaimah shi ma ya rawaito hadisin. Wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban fi sahihai ma, duk sun kawo hadisin cikin littafansu. Min riwayati Zuhair ibn Muhammad, daga riwayar Zuhair dan Muhammad. To kaga hadisin hadisi ne da'ifi, yana da illoli biyu tare da shi. Illa ta farko, shi Abdullahi bin Muhammad ibn Aqil ɗin da ya ambata mutum ne da'ifi. Sannan illa ta biyu, Zuhair ibn Muhammad ga can da ƙarshe, shi ma duk waɗannan mutane biyu da'ifai ne. To a kansu an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya cewa an Fadalat ibn Ubayd radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: thalathatun la tas'al anhum. Subhanallahi. Rajulun faraqal jama'a wa asa imamahu, wa abdun abaqa min sayyidihi wa mata asiyan, famatan nan kutse ce babu ta, wa mata asiyan, wa imra'atun gaba anha zawjuha wa qad kafaha ma'unatad dunya fa khanathu ba'dahu. Wa thalathatun la tas'al anhum: rajulun naza Allah azza wa jalla rida'ahu fa inna rida'ahu al-kibru wa izarahu al-izzu, wa rajulun fi shakkin min amri Allah wal qanitu min rahmatillah. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Wa rawa Tabarani wal Hakim shatarahu al-awwal, wa inda al-Hakim fatabarrajat ba'dahu badala fa khanathu. Wa qala fi hadithihi: wa amatun aw abdun abqa min sayyidihi. Wa qala sahihun ala shartihima wa la a'lamu lahu illa. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Fadala ɗan Ubaid, da yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ya ce, talafatun, nau'in mutane guda uku, la tas'al anhum, kakkai tambaya game da su. Subhanallah. Don mi da annabi ya ce ka ayi tambaya game da su? Waɗannan sun halaka, sun ɓace, sun taɓe, sun ɓalɓalce, don a ko tambaya kan ma ka yi tambaya game da su, ba ruwan Allah da su. Shi an ma'anar la tas'al anhum. Duk wanda an ka damu da shi ba ana tambaya halin da yake ciki ba. Wanda an ka ce ko tambaya hali ne ka ayi, kaga kenan ba a tare da shi. Shi ne ma'ana. To sai ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, la tas'al anhum, kakka yi tambaya game da su. Na farko, rajulun faraqal jama'a, mutumin da ya rabu da jama'ar musulmi ya fita daban. Wa asa imamahu, kuma ya saba ma shugabansa. Yaya ake rabuwa da jama'ar musulmi? Ka zo da wata aƙida wadda ta saba ma aƙidar jama'ar musulmi. Kana bisa ga aƙida ta sunna, sai ka saki, sai ka koma ɗan shi'a. Ka saba ma aƙidar musulmi. An saba ko ba a saba ba? Ko kana tare da musulmi sai ka kafirta ma gaba ɗaya koma kirista. Shikenan ɓanna ta gamu. Mutumin da ya rabu da jama'ar musulmi, wa asa imamahu, kuma ya saba ma shugabansa. Ga shugaba, in ana magana shugabanci ga musulunci ana nufin shugaba mai jagorantar mutane akan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum kaji musulunci na magana game da shugabanni, haƙƙin shugabanni, ana nufin shugabanni na musulunci. Amma shugabanni na demokuraɗiyya, shugabanni na gargajiya, shugabanni na al'ada, ba ruwan musulunci da su. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce mutum na farko wanda an ka ce ko tambaya kakka yi game da shi, ya riga ya halaka, ya taɓi. Na farko, mutumin da ya rabu da jama'ar musulmi sannan ya saba ma shugabansa. Kaga ashe kenan fita da cikin al'ummar musulmi jama'a haɗari gare shi ƙwarai. Inna ma ya'kulu dhibu alqasiya.
Kyarkeci in ya zo ga gargin tumaki, wacce ce yake fara kamawa? Wadda ta fita daban da ƴan uwa. Don kakka yadda ka fita daban. Kadiba yanzu mene bisa ga wace aqida hake ta Ahlus sunna wal jama'a ko? To sai ka diba Ahlus sunna wal jama'a meye matsayin su ga duk matsalar da zaka daukowa. Kakka yadda ko bisa wargi ka saba matsayar da sun kai. Ahlus sunna sun ce i, kai ko ka ce a'a, kakka yadda da wannan. Duk inda kaga Ahlus sunna sun tafi daga aqida, daga ibada, daga manhaji, daga suluk, bi su dai, insha Allah ta'ala shine daidai. Ina fatar kun fahimta. Amma ga abin da ahli sunna sun kai ijma'i akai ne, ka zo ka kirkiro naka wani gefe, to kaga ba daidai ba ne. Eh? To sannan kuma inda kuna da shugaba na musulunci, to ba daidai ba ne a saba mishi, haramun ne saba mishi shugaba. Sai dai in shugaba illa an tarau kubran bawahan indakum min Allah ta'ala fihi burhan. Haka annabi ya ce. Wuri guda annabi ya halatta a saba ma shugaba, ya ce sai dai in kun ga kafirci, kuma ko kafirci bawahan qarara, babu shubha, baya ɗaukar tawili, ka wanga kafirci ne tsagaronsa ga shugaba ya fito da kafirci. Indakum min Allah ta'ala fi burhan, wanda kuna da hujja da wurin Allah cewa abu kaza da shugaba ya fito da shi kafirci ne, to nan kan ba za ka fito kafirci a biyu babu ba. Amma in ba haka ba, don shugaba ya saba ma Allah, ya aikata wani abu na haram, wannan duk ba dalili ba ne. Ko da ya zalunce ka, ko ya yi ma buloli, ya kai ka gidan yari, ya kwaci dukiyarka, wannan duk ba dalili ne ya saba ma shugaba ba. Abinda manzon Allah ya ce mu bashi da Allah. Amma kuma in ka ce Allah shi saka mini, wannan baka yi laifi ba wurin Allah kuma. Allah shi isan min, Allah ya saka min, Allah ya kwato mini haƙƙina, Allah ka yi min baƙar isa, wannan duk baka yi laifi ba. Saboda mi? Saboda faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani. Yace la yuhibbu Allahu al-jahr bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai son bayyana mummunan magana sai dai wanda an ka zalunta. Sai malaman tafsiri da sun ka fasara sun ka ce shine mutumin da an ka zalunta in yayi addu'a ya ce Allah ya saka mishi. Wannan babu illa. Ina fatar kun fahimta. To shi an mutum na farko wanda annabi ya ce kada ma a yi tambaya game da shi ya halaka. Mutumin da ya rabu da al'ummar musulmi ya saba ma shugabansa. Sai mutum na biyu ya ce wa abdun abaka min sayyidi, da kuma bawa wanda ya gudu daga mai gidansa. Bawa mallakar wani mutum sai ya gaji da bautar ya gudu, wa mata asiyan, ya mutu yana mai saba ma Allah. Har mutuwa ta riske shi bai dawo ba, ya mutu cikin wannan sabon. Kaga ashe kenan bawa ya gudu daga wurin bautar daga mai gidansa sabon Allah ne babba. To shi ma kakka yi tambaya game da shi, ya halaka wannan bawa. Allah ya tsare mu. Sai mutum na uku da annabi ya ce ka a yi tambaya game da shi ya halaka, ya ce wa mar'atun, da mace gaba an ha zaujuha, wanda mijinta ya faku gare ta, mijinta ya tafi Abuja misali, ya tafi unguwa, ko ya tafi umra, ko ya tafi Lagos wurin kasuwanci, ko ya tafi China ko Kotono, duk da inda ya tafi dai. Wa mar'atun, da mace gaba an ha zaujuha, wanda mijinta ya faku gare ta, wa qad kafaha ma'unatad duniya, kafin ya tafi ya isar mata ga duk wahalhalun duniya, duk abin da take buƙata bai bar gari ba sai da ya bata. Ga abinci, ya bar mata kuɗin cefane, ya bar mata kuɗin makarantar yara, ya bar mata kuɗin sabulu, kuɗin mai duk abin take buƙata, ba abin da bai bar, ya bar mata komi. Fa khanatu, amma ta ha'ince shi ba da bayan tafiyarsa. Ta kama biyar gari tana fasikanci, tana biyar maza, ko tana ɗauko maza tana kawowa gidan nan, tunda ta san mijinta ya yi tafiya. To irin wannan mata ita ma kakka yi tambaya game da ita, ta halaka. Waɗannan sun cancanci halaka ko ba su cancanta ba? Duk sun cancanci halaka, Allah ya kare mu. Wa thalathatun, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake maimaita ya ce ga wasu mutane uku su ma la tas'al, ba la yas'al ba ya umbace ta unce, la tas'al anhum, su ma kakka yi tambaya, irin waɗancan ne, kakka yi tambaya ga su ma sun halaka kamar yadda waɗancan sun ka halaka. Na farko, rajulun naza Allah azza wa jalla rida'u, mutumin da yayi jayayya da Allah ga mayafin Ubangiji. Mutum naza Allah azza wa jalla da yayi jayayya da Allah mai girma da rida'ahu ga mayafinsa. Me mayafi? Zane wanda ake lulluɓa shine mayafi. Ka san sutura biyu ce, da madauri shine kwarzalle ko gyauto, sannan da mayafi. To.
To duk mutumin da yayi jayayya da Allah ga mayafin Ubangiji, ga mayafinsa ya jayayya da shi, kakka yi tambaya game da shi, ya halaka. To me mayafin Ubangiji? Sai ya ce fa inna rida'ahul kibru, kibri shine mayafin Allah. Kibri. Wa izarahul izzu, izza ita kuma ita ce madaurin Allah. Kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-kibriya ridai wal izzatu izari, man naza'ani minhuma azabtuhu. Kibri shine mayafina, zanin da nake lullubawa. Eh? Wal izzatu, izza kuma, jiji da kai, izza, izari ita ce madaurina. Sai an ka misalta da abin da mutum ke sawa, ya ɗaura zane ya lulluɓa guda. To kibiri shine malullubin, shine mayafin Allah, izza ita ce madaurin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce man naza'ani minhu, duk wanda ya jayayya da ni game da su, ya ɗauko kibiri ya azama kansa, ko ya ɗauko izza ya azama kansa, saboda kowane irin dalili. Me ke sa kibiri da izza? Wata ni'ima da kake ganin Allah ya yi maka. Daɗa ko ni'ima ta kuɗi, kai mai kuɗi ne, sai ka kama wa mutane ɗagawa, kana mutane izza tun da ka fi su kuɗi, ko kai mai ilimi ne, in ilimin boko, in ilimin Allah, ko kai mai sarauta ne, ko ɗan ɗan mai sarauta, ko ka fito gidan sarauta, a kama wa mutane ɗagawa, eh? Ko duk dai abin da dai aka ce mai ni'ima. Ni'ima ba ita ke sa mutum kibri da izza ba. To sai Allah ya ce kibri shine mayafina, izza ita ce madawar. Duk wanda ya jayayya da ni game da su, ya ɗauko kibri ko ya ɗauko izza ya azama kansa kayan Allah, to azabtu, sai na azabtar da shi. Ga wata riwaya ma ya ce qasamtu, sai na karya shi, sai na gwada mai ba kowa ba ne. Bai kamata ɗan adam ya yi izza ba, duk abin da Allah ya baka. Yanzu misali, kana gwamna, sai ka kama ɗagawa wai kai gwamna ne. To in gwamna ya ɗagawa, to shugaban ƙasa fa shi ko? Da shugaban ƙasa da gwamna wa ya fi girma? Mulkin wa ya fi yawa? Irin ka guda 36 a ƙarƙashin Buhari. To in ka yi izza matsayinka na gwamna, wai baka magana da mutane, baka sauraron mutane saboda kana gwamna. To shugaban shi ko Buhari fa ya da kashe mutane? Tunda yana nan yana kashe su. Eh? Kaga duk abin da Allah ya baka, a yi amfani da shi ka yi da'a ga Allah, ka yi tawali'u, sai Allah ya ƙara ma abin haske. Amma in ka yi kibri da shi, wani Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka kuɗi, ko Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka ƙarfi, ko Allah ya baka jarunta, ko Allah ya baka farin jini, ko Allah ya baka jama'a, ko Allah ya baka kaza, duk dai abin da yake sa a yi kibri, in Allah ya baka saranka inuwa. Ba ƙoƙarinka ba ne, baiwa ce ta Allah. Abin da ka yi struggling ka samu, shi ya kamata ma ka yi lumugu dondon, wato ya fito tsirara. Ina fatar kun fahimta. To ka gani sai ya ce rajulun naza Allah azza wa jalla da mutumin da yayi jayayya da Allah ga mayafin Allah, ya ɗauko mayafin Allah ya lulluɓa. Me mayafin Allah? Fa inna rida'ahul kibru, abin da an mayafin Allah shine kibri, ya ɗauko kibri ya azama kansa. Wa izarahul izzu, izza kuma ita ce madaurin Allah. Ya azama kansa kibri da izza, ko ya azama kansa kibri, ko ya azama kansa izza. Waɗannan duka kayan Allah ne, mu bar mishi abinsa. Baya halatta mutum ya zama mutakabbiri. Duk wanda ɗayan an ka ce wani wallahi mutakabbiri ne, an yabe ka ko an soke ka, suka ta, amma shi ga Allah yabo ne. Daga cikin sunayen Allah akwai almutakabbiru. Duk wanda ba Allah ba an ka kira shi mutakabbiri, an soke shi. Amma shi Allah in ka ce mutakabbiri, haka yake. Ya isa ya kibri ko bai isa ba? Ya isa. Saboda mi? Saboda shi ne ubangijin kowa har gani. Duk wani mai tinƙaho, irin su Dangoten nan mai tinƙaho da kuɗi, irin su Dangote, irin su duk wanda ka sani na tinƙaho, duk wani basu Allah. Don haka ya isa ya kibri. Shi adda mallakar duniya da lahira da samai da ƙasai duka bayansa ne, duk mallakar sai. Don haka shi in ya yi kibri ya isa. Amma kai da yanzu yunwa cikin kaɗai in ta burmuƙe ka, tun jiya baka ci abinci ba har yau, za ka ko mahaukaci ne ya yi ladabu, ya koma bara, jama'a don Allah a taimaka min da abin da na ci, to kibrin mi za ka yi? Sannan in ka ci abincin nan, komi alfarma abincin nan, in ka ba da awa 3 zuwa 4 zuwa 5, kuma kai ke biɗan mararraba da shi. Kashin nan kana iya zuwa tsakiyar ɗakin ka ka zazzaga shi? Eh? Sai inda babu kowa.
Ba ko son a gane ka kana yin sa. To wanda ka tsugunnawa yayi kashi, to bayan ka gama kashi kuma ka taso kai kibri. Don Allah yayi ma'ana. In kashi abin ƙwarai ne, in ka ƙare ɗebo shafa ma huskarka, ka shigo cikin mutane. Sannan muka sanin ka isa kai kibri. To duk mai yin mai tsugunna ya kashi, jama'a, ina magana kibri take ga rai? Kuma kashin nan in yanzu Allah ya jarabce ka wurin fitowa ta an ka samu matsala. Matsala ta faru ko ba ta faru ba? Sai asibiti. Ce bai kashi. Ka gani, abincin nan ne fa na alfarma da ka ci ɗazu, ‘yan awoyi su ne, shi ne annan kuma yanzu ya zama musiba. Ka gani, balle an sako ma malaria, sai haka ƙato ɗin yana kakkarwa haka, an lulluɓe da bargo. Don Allah kusa min bargo, kashe fankan nan, sanyi nake ji. Dan na iya abu ya gagar sai ya ɗauka akai asibiti, ga ƙato iyaka yana nishi kamar an yanke sa. Ce Allah ya sauka, ce amin, amin. To wanda ke rashin lafiya, ka ƙara rashin lafiya, ka taso kuma ka yi kibri na mito. Eh? Don haka babu da rashin sani ne kawai, rashin sanin ciwon kai ke sa ɗan adam ya kibri ko ya izza, duk ko abin da Allah ya baka. To waɗanda ba su da wani dalili, shi an waɗanda ba su da wata ni'ima da Allah ya musu, amma sun ka ɗau kibri sun ka azama kansu. Ba suna cikin mutanen da Allah ya ce sai ya azabta suwa ba? Eh? Ailun mustakbirun, talaka mai girman kai. Yunwa cikinsa ta ishe shi, ragga ɗai ya isa, amma ga faɗin rai, ɗan neman faɗin rai kamar shi a ɗan Fir'auna. To su da ya biyu babu. Allah ya shiryar da mu. To shine mutum na biyu ɗin ya ce wa thalathatun la tas'al anhum, mutane uku su ma kakka yi tambaya game da su. Na farko, rajulun, mutumin da naza Allah azza wa jalla, yayi jayayya da Allah mai girma da waya rida a huga mayafinsa. Fa inna rida'u, abin da an mayafin Allah, al-kibru, kibri. Kaga ya ɗau kibri kenan ya azama kansa, to ya halaka. Wa izarahu, abin da agyautunsa, al-izzu, izza. Da kibri da izza waɗannan kayan Allah ne, don Allah ku bar mishi abinsa. Sai na biyu, wa rajulun fi shakkin min amrillah, da mutumin da yake cikin shakku ga al'amarin Allah. Jama'a, wai ko addini ga gaskiya ne? Kai, kai, a dai bincika. Wai a ce Allah shi ka arzita kowa, kowa duk duniya ga Allah shi ka arzita, kai. To inda shi ka arzita, don me ga su Bello ya bi nan dare da rana hidima suka yi mai hayyo bai ba su arzikin ba? Ya an kai? Amma ga su wani nan ba su da aiki illa sabon Allah, Allah ya ba su mai yawa. Kaga kenan baya da yaƙini ga zuciyarsa. Su wane ne adda shakku ga al'amarin Allah? Munafukai. Ina fatar kun fahimta. To duk mutumin da yake da shakku ga al'amarin Allah, kakka yi tambaya game da shi, ya halaka, batacce ne kuma halakakke. Sai na uku, wal qanitu min rahmatillah, da wanda ya yanke ƙauna daga rahama Allah. Ai ni na tabbatar da laifi na Allah ba zai yafe min ba. Masha. Wani irin laifi ne da Allah ba zai yafe ba? Kaga yanke ƙauna ga rahamar Allah shi ma babban laifi ne. Shi kansa yanke ƙauna, domin don me an ka ce yanke ƙauna ga rahamar Allah babban laifi ne? Domin jingina gajiyawa ne ga Allah. Kana ganin eh, Allah na gafara, amma dai laifi na kam ya buwaye Allah ya gafarta. Allah bai iya gafarta. Ka jingina gajiyawa ga Allah. Tabaraka wa ta'ala yayi magana game da yanke bayi su yanke ƙauna ga rahama ta. Yace qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Shikenan, magana ta ƙare. Qul, kace musu ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda sun ka faifaye ɓanna akan kawunansu, sun yi ɓarna, sun sha giya, sun yi zina, sun yi liwaɗi, kai har shirka sun yi, ba su yi ɓarna ba. Ka ce ma bayina waɗannan da sun ka faifaye ga ɓarna akan kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kakku yanke ƙauna ga rahama Allah. Waɗanda Allah ya gafarta ma ana ko haɗa su da kai? Dan zunubi ka bakin mene ga Allah ya gafarta shi? Ka ce Allah bai gafarta don dai kana wawa. La taqnatu min rahmatillah, kakku yanke ƙauna ga rahamar Allah. Don me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, ko? Domin Allah na gafarta zunubai gaba ɗayan su. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, hadisi na qudusi, da za a tsiwarwarta zunuban bayina har su kai sama, in ya roƙe ni gafara duka zan gafarta mai su ba tare da na damu ba. To me ya gagara Allah gafartawa? Akwai laifi duniya kamar mutum ya ɗauko takobi yana kafiri ya fito yaƙin manzon Allah, shi ba abin da a target ne kamar ya kashe manzon Allah. Amma sun tuba ko ba su tuba ba? Allah ya karɓi tuba su ko bai karɓa ba? To balle kai faɗi wanda kai wanda ya fi wanga girma da aka ce Allah bai gafarta ba. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Lalle Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Don haka duk abin da kake yi, in ka shekara miliyan kana saba ma Allah, yi ƙoƙari dai ka tuba dai. In ka tuba, Allah na karɓar tubarka. Allah gafarta mana. Haka Annabi Yaqub alaihi salam ya ce ma 'ya'yansa ko lokacin da za su fita ta biyu, ya ce ya bunayya yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la ta'asu min rauhillahi innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ya bunayya, ya ku 'ya'yana, idhabu, ku tafi, fatahassasu min, amma ku yi bincike game da Yusufa wa akhi, da ɗan uwansa. Ku bincika Yusuf, ni na tabbatar da yana nan raye, ku ha gane ya mutu, amma na san yana nan raye. Ku yi bincike game da Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin, shi ma da an ka kama da sunan yayi sata, ya saci abin awo na sarki ko. Wala ta'asu min rawillah, kakku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Kaga haka Annabi Yaqub, kakku yanke ƙauna. Su suna ganin shekara nawa yanzu, kusan sama da shekara 30 ka ɗauko mana maganar Yusuf ya mutu har amince da shi. Yace kakku yanke ƙauna ga rahamar Allah. Innahu, yadda al'amari yake, la ya'asu min rauhillah, ba mai yanke ƙauna ga rahamar Allah illa alqaumul kafirun, sai mutane kafirai. Don haka yanke ƙauna daga rahamar Allah tabi'a ce ta kafirai, ba ta musulmi bace. Duk laifinka ya kai bawan Allah, yi ƙoƙari ka tuba. Yanzu ga ka tuba, Allah na karɓar tuba ka, zai gafarta ma. Allah gafarta mana. To shine mutum na uku, wal qanitu min rahmatillah, wanda yake ƙauna daga rahamar Allah, yawa kansa banna. Duk abin da kake yi, kakkace Allah ba zai gafarta mini ba. Hakan ga kakkace Allah ba zai gafarta ma wani ba. Wani yake da ɗan uwa, shi yana ƙoƙarin ibada, shi ko wancan ɗan uwa bai da aiki illa taɓargaza, saba ma Allah. Dibin hal irin ibadar da yake yi da sabon Allah ɗan uwansa ke yi, sai ce wallahi Allah ba zai gafarta mu wani ba, cewa da ɗan uwan nasa. Sai Allah ya ce wa ya faɗa ma ba zan gafarta mai ba? To na gafarta mai, kai kuma ibadodin da haka don na lalata su. Gobe hakoma kuma. Don haka ko kanka kakka yanke ma ƙauna, balle ka yanke ma wani wanda baka san tsakaninsa da ubangijinsa ba. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Yace rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa. Wa rawa Tabarani, kuma wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya, illa ko guda baya da. Wa rawa Tabarani wal Hakim shatarahu al awwal, da Imam Tabarani da Imam Hakim sun ruwaito ɓangaren sa na farko. Wa inda al-Hakim, gun Hakim ga yadda Hakim ya kawo, fatabarrajat ba'dahu, dangane da matan nan da mijinta yayi tafiya. Da yayi tafiya komi ya bar mata na al'amuran duniya da take duk wahalhalunta ya sai da ya bar mata, sannan yayi tafiya, amma sai ta ha'ince shi. Ga riwaya farko bai ya ce fa khanathu ba, ta ha'ince shi. To ga riwayar Hakim sai ya ce fatabarrajat, sai ta yi tabarruji ba'dahu, bayansa, bayan ya tafi sai ta kama tabarruji. Me tabarruji? Fita ta jahiliya. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allaha wa rasulahu ila akhir al-aya. Ku zauna ku tabbata cikin ɗakunan ku ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, nisa'un nabi na ake kira. Wa qarna fi buyutikum, ku tabbata cikin ɗakunan ku, zauna gidajenku, wala tabarrajna, in ma fita ta kama ku kada ku yi fita tabarrujal jahiliyatil ula, irin fita ta jahiliya. Wacce ce fita ta jahiliya? Wadda mace bata sutur da jikinta ba, tunda ta ga mijinta bai nan sai ta yi fita irin ta 'yan iska, ta irin fitan nan da ake follow me baby, ko yaro sai ka zo, ta yi ɗaurin ɗan kwali, yaro sai ka zo. In mijinta nan ta sa hijabi, amma yanzu tunda bai nan sai ta samu gyale ta cashi. To kaga wannan ta zama ha'inciya ko? Badala fa khanatu. Ga ruwaya Hakim ya ce fata barrajat ba'da, sai ta yi tabarruji, fita ta jahiliya, bayan mijin ya fita, badala maimakon Fakhanatu da ya zo riwayar farko. Wa qala fi hadithi, shi Hakim cikin hadisin sai ya ce, wa amatun, da kuyanga mace, aw abdun, ko bawa namiji, abaqa min sayyidihi, da ya gudu daga mai gidansa. Kaga suna cikin waɗanda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan ma ka yi tambaya game da su, sun halaka. Wa qala, shi Hakim da ya kawo hadisin ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala shartihima, ya zo wannan hadisin ya zo akan sharɗin Bukhari da Muslim. Wala a'lamu lahu illa. Shi kuma Hafizul Munziri rahimahullah ya ce ban san wata illa ga wannan hadisin ba. Duk ba mu sani ba, haka yake, hadisin baya da illa ko guda, hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ithnani la tujawizu salatuhuma ru'usahuma. Tawfa. Abdun abaqa min mawalihi hatta yarji'a, wa imra'atun asat zawjaha hatta tarji'a. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat was-Sagir bi isnadin jayyidin wal Hakim. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Umar, yarda Allah tabbata gare su. Ɗan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ithnani, nau'in mutane biyu, nau'i biyu na ‘yan Adam, la tujawizu salatuhuma, sallar su ba za ta tsallake ru'usahuma, kawunan su ba. In sun kai sallah, ba ɗauka akai akai Makka da Madina ba? Makka da Madina ake kai sallah? Eh? Sama ake yi da ita ko? Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Kaga sallah tunda al amalu salihu ce sama ake yi da ita, ba Makka da Madina ba. To sallar su, nau'in mutane biyu, sallah in sun kai sallah, to ko kansu ba za ta tsallake balle ta kai sama. Ina fatar kun fahimta. Dawa dawa, me ma'anar wannan magana? Kenan Allah baya karɓar sallar su. Dawa dawa, na farko, abdun abaqa min mawalihi, bawan da ya gudu daga masu gidajensa, hatta yarji'a, har sai ya dawo. Gudanannen bawa, duk sallar da ya Allah baya karɓa, duk ibadodin da ya Allah baya karɓa, sai ya dawo yayi bautan nan da Allah ya azame shi. Sai ta biyu, wa imra'atun, da mace, asat zawjaha, da ta saba ma mijinta, ita ma duk sallar da ta yi mijinta na cikin hushi da ita, Allah bai karɓa. Duk ibadar da ta yi mijinta na hushi da ita, Allah bai karɓa, hatta tarji'a, har sai ta dawo daga saba ma mijin, ta roƙi gafara ta yi, ta nemi yardarsa. Muna tare? Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, was Sagir, da Mu'jamus Sagir, bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, wal Hakim, da kuma Hakim. Haka yake, shi ma wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, thalathatun la tujawizu salatuhum adhanahum, al-abdul abiqu hatta yarji'a, wa imra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhitun, wa Imamu qaumin wa hum lahu karihuna. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, thalathatun, nau'in mutane uku, la tujawizu salatuhum adhanahum, sallar su ba ta tsallake koda kunnuwansu, ko ina ba ta zuwa. In mutum yayi sallah, ina ake yi da ita? Sama, in an karɓa. Ina fatar kun fahimta. To nau'in mutane uku, sallar su ko kunnuwansu ba ta tsallakewa, tana nan inda sun kai ta nan sun ka batta, ko ina ba ta zuwa, Allah ba ya so. Dawa dawa dawa. Na farko, al-abdul abiqu, gudanannen bawa, duk bawan da ya gudu daga masu gidajensa, hatta yarji'a, sai ya dawo. In yayi shekara nawa yana sallah, in dai yana cikin halin gudu daga masu gidajen, Allah baya karɓa. Ta biyu, wa imra'atun, da mace, batat, da ta kwana, wa zawjuha alaiha sakhitun, mijinta yana mai hushi a kanta. Kila ya neme ta ta ƙiya saboda rashin hankali da rashin mutunci ko? Duk macin da ta kwana mijinta yana fushi da ita, Allah baya karɓar sallarta, baya karɓar duk ibadodinta sai ta yadda da mijin. Sai mutum na uku, wa Imamu qaumin, da shugaban mutane, wa hum lahu karihuna, alhali yana shugabanta su, alhali ba su so ne, ba su son sa. Daɗa in limamin sallah, in limamin, in shugaban jama'a. Duk shugabancin da an ka ce ba a son, kamata ya ka ce to gashi nan ga kayanku. Aƙalla ka tsira da sallarka.
Domin duk wanda ya jagoranci mutane ba son sa, in limancin sallah haka, amma ka san mamu ba son ka, wanda ya ba da sallah wanda sai aka kama tsoki. Wasu masu buga mashin nan sun sai su tafi su, sai ran da na'ibin ka zai ba su sannan su zo su bi shi. Ba a son ka. Da ka lura da haka nan komo mamu, kai, na lura ba ku so na, don Allah ku zaɓi wanda kuke so. Dole ne ba da sallar. An ce ba a son ka, to sai ka komo baya mana. Tunda ba Allah ya zo ka dole sai ka ba da sallah ba. Haka shugaba, an ce ba a son ka, kuma ka yi ƙumumuwa dole sai ka shugabance su. Ya za ka shugabancin mutanen da ba su son ka? Yanzu halin da Buhari ya kai, a ce yana da shekara 2. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Arzikinmu ɗaya ko da ya hita da cikin zukatanmu yawan saura na 'yan kwanuka 'yan kaɗan, saura wata 4. Bai ma kai wata 4 cikakku ba ko? Madalla, to kaga mun gode ma Allah. Ɗan zunubin da za mu ɗauka baya da yawa, ƙiyayyar da za mu yi mai da nan zuwa ya sauka. To Allah ya shirya da mu. Shi da ya ce wa imamu ƙaumin, da shugaban mutane, limamin mutane, wahum lahu karihuna, alhali kuma su mutanen da yake shugabanta ba su son sa. Sai da dukkan lura mutane ba su son ka, Allah jiha musu kayan ta ka samu inda ka zauna, ka hutar da kanka. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanun. Kaga ya tabbata ko? Shi yasa kaga Jonathan duk da yake ba musulmi ba ne, amma yana da hankali. Kun san hankalinsa? 2015 ba jiho kare an kai mishi ba, jiho shedan an kai mai ba, an ka ce ba a son sa. Shi kuma yayi hankuri ya ɗauko mulkin salum alum, ko kaza ba a kashe ba ga transition ɗin 2015. Ya ɗauko, ƴan uwansa sun shirya tsaf, in ba a zaɓi Jonathan ba sai an yi bala'i, sai sun je rocket arewa, sai sun halaka mutane arewa, sai sun yi kaza. Ran da ya tabbatar da cewa duk inda yake tsammani zai samu ƙuri'u an kawo, Buhari na gaba gare, ya tabbatar da Buhari zai ci, sai ya kwashi ƙawafin ƴan uwa ne, sai ya ɗauki waya buga ma Buhari, ya ce, "Congratulations, congratulations, Your Excellency." Su kuma MTN sai sun kai abin ga, sai sun kai air sun ka saki. Shi kenan kaga ya zan yankan baya ga ƴan uwa ne da na aji za a yi yaƙi. To ya shi da za ku yaƙi saboda shi ya bi kai ɗan shamiya mi an naka. Ya ce shi bai yadda a kashe kowa ba, kuma an kai har an haƙare kowa, in dai ba wurin rally, masu rally su ɗaya sun ka mutu. Amma dai game da ban yadda da an kasan ba, irin jayayyan nan da masu mulki kai, sai dai an amshi gori ba ga hannun kuturu. Ya ce a'a, taho gata. Sai ya miƙa mulki ya koma ya zauna. To yanzu 2020 nawa? 2023 ɗin nan, 2022 ga da ta wuce. Ai in kun lura APC ta yi ta kyarkyara ta ya zo su ba shi takara. Ya ce bai da buƙata, a kai kasuwa. Ko muku ji haka nan ba? Maganar an yi ta. Ka kusan duniya wace kunya ta wuce a ce APC ka gayyata Jonathan ya zo su ba shi takara. Kaga ya nuna duk abin da sun kace gaba da sun tabbatar da Jonathan ya fi su. Sun tabbata. Jonathan bawan Allah ne, don haka mu yi mai addu'a Allah ka buɗa mai zuciya ta ya musulunta. Amma ga hali Jonathan mutumin kirki ne, sai bayan bayan an gano kirkinsa. To kaga yanzu inda wani musulmi ne ana cewa zo ka yi da mulkin ka, sai ce madalla. In ya zo kuma sai ƙiyayen nan ta wancan karo ta sake dawowa. Tunda al'adar shugabanci kenan. Ina fata kun fahimta. An kai ta kwana 2 kwana 3 kaga na bila, kwana 2 kwana 3 kaga na bila inda Buhari. Kyarkyara ta ce APC ke yi. Ƙarshe da ya ce kai, ni na san wahalar da na sha. Katun wani iri abba ya nashi ba, gashi ya ta yi meeting na United Nations, wai ya sha giya, ya shiga toilet, yana tutu, har an hakira shi ya zo ya deliver address, an ka zo an kwankwasa mai. Ba shaidan dai ba wanda ba a yi mishi ba. Ita ce irin ta ce annan da 'yan iyaren APC, 'yan social media APC sun kai mai 2015. Ita annan yanzu ana wa Buhari da mutane ne, ana kawo mutane ana ɗaure. Ku ba ku jin kunya? Kun manci abin da kun sa an kawo Jonathan. Jonathan ya fi ku hankali, ya fi ku imani. Amma ya kawo ido yasa. Ina da littafin da ya rubuta bayan ya sauka. Jonathan ya rubuta littafi bayan ya sauka. Sai ya samu My Transition Hours. Awoyi ne na ƙarshe na ba da mulki. To abin da ya bani shawa, wani aboki na ya bani littafin My Transition Hours, Jonathan ya rubuta shi. Abin da ya bani shawa, Ce wanda ya yi kullum abin da yake tunowa ya ji daɗi, ko da ya sauka ba ɗan Najeriya guda da a ƙasashen waje gudun hijira saboda tsoro nai. Bai kori kowa ba. Yau mutum nawa a ƙasashen waje baya iya dawowa Najeriya saboda gudun Buhari? To amma Jonathan duk ɓacin da an kai mai, da jihar da an kai mai, da ƙazafin da an kai, da cin mutuncin da kuwaci kuwacin da an kai, bai kori ko guda ba wanda saboda tsoron Jonathan ya gudu ya koma ƙasashen waje yana jiran sai Jonathan ya sauka sannan ya dawo. Yace ko mutum guda babu. Yana cikin littafin sa My Transition Hours. Haka Jonathan dole mu yaba mishi. Sai a ce yana na yana biyan kuɗin da ya ci. Ba an ba da kuɗi ba zamanin Jonathan? Nawa an ka ban sannan? Biliyan 2. Amma na iska. Eh? Wai baka da halin faɗin magana da sai a ci kuɗi an ka bashi. To me an bani kuɗi? Jama'a, don Allah yanzu mutum ya aiko min kuɗi gidana abin kunya ne? Kunya a ce Bello Yabo ya yi sata, to ga ya can malamin nan naku ya yi sata an kama shi, ga ya can ana mai taba kaka. Shi abin kunya. Amma duk wanda ya aiko mini kuɗi, mika hana mai amsa? Eh, ban da buƙata, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Yawan cikin ku nan ku almajirai na da muke tare da ku da makwabta, mutum nawa adda buƙata? Ai ba ni gare ni ba imani ba ne ya aiko ma kuɗi haƙi amsa, ka ce a baka da buƙata. In baka da buƙata, to almajiran da an tare da kai suna da. In na amsa ne raba muku, an fa'idanta ko ba ku fa'idanta ba? Ha! Mallam Abdullahi, an haka in ba amsa. To! Wasu har bugun gaba suka yi, su ba su amsa. To ba maci amana hake shi yasa. Tunda kenan kana da wadata amma kamance almajiranka ba su da wadata. Su ka waƙe ta. Ina fatar kun fahimta. To sannan na, tun sannan aka ce biliyan 2 an ka bani. An ka taho an ka yi ta kame kame ana dibi wani har da rantsuwa, wallahi tallahi sai an kama Bello Yabo ka kuɗin makamai. Wallahi ya ci kuɗin makamai. Wallahi sai an yi mai kaza. Wallahi kuma duk ta zanta banza. Ina tunuwa 2003, zamanin mulkin Bafarawa, da wa'azi yayi zafi, sai an ka kira ni. An kira ni Government House. Su huɗu ni ɗai, da Bafarawa gwamna, da SSG sakataren gwamnati, da Commissioner of Police, Director SS, su huɗu, Director SS an ka sa ya tafi da ni. Mun ka zo mun ka zauna, an ka rufe ɗaki. Sai da mun ka yi awa 1 da mintuttuka ana buga wuta. Sai an yi sama a sauko ƙasa, an ka kai ko ƙaƙa. Da sannan an ka dawo dai, an ka sallame ni, ni dawo, director, dama na aje mota ta na ofishin DSS, ya ɗauko ni ya kawo ɗauko mota. Ina dawowa gida, riga ta ɗaya ni cire ni shiga yauce, in yi ɗahara, ko ni dawo lokacin azzuhur yayi. Ina fitowa sai wani ya bugo mini waya. Gawar ta mallan, gaskiya ne an ce ka zo gwamnati? Ni ce yanzu ga addawowa ta. An ce an baka miliyan 5 da mota. Tun 2003. Ni ce to yanzu duk da ina tsammanin ba su iso ba, suna nan tafe. In sun iso na ma alkawarin zan buga in faɗa maka, amma dai ba su iso ba. Tun 2003, ku ƙidaya 2003, yan shekara nawa? Shekara 20. Don haka magana an ba Bello kuɗi ai ba baƙuwa ba ce. An ce an baka miliyan 5 da mota. Ni ce to yanzu ni da ina ganin kila bayan na baro ne an kai wannan, ba su iso ba, amma in sun iso na yi ma alkawarin zan buga in faɗa maka. Sai ga waya ko ina kamar wutar daji ko ina, Bello Yabo ai ya shirya da Bafarawa, ya bashi miliyan 5 da mota, ya yi kaza. An yi ta ko ba a yi ta ba? In kuna tunowa. Haka magana kuɗi. To don an ce an man kuɗi shi kana yin magana. Shi ka sa in yi shuga matsalar Najeriya. Don gudun ka a ce ka an ba da kuɗi. A ce an ba kowa ya ba ni kuɗi. Sai me? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. Don haka yaro wannan ka taddama da hankali, mu yan shekara 20 da yin wannan, da mitar rage min. Tun 2003 na ce muku yau shekara 20. Wasu ku sannan kila suna ƙanana. To tun sannan muke cikin durba durba, ai an bashi kuɗi, ai an yi kaza, ai kwangila an ka ɗaukai. To Allah ya shiryar da mu. Madalla. To kaga an ka taho wancan kuma an ka ce Jonathan ya ban biliyan 2. Ni ce ina da biliyan 2 nika zama da rungutsaccen gida, lokacin gida na rungutsacce ne haka ya rungutso. Biliyan 2. Shi yasa da an ka tashi yin rally, har da wasu almajirai na an ka zo. Bacin ransu yanzu muna tare da Malle ya ka riƙa wa'annan kuɗi ya ƙyale mu.
Saboda wauta, wai su sun yadda an bani. To Allah ya shirya da mu. Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Mun ƙara hadisin ko? Kuma na ce muku hadisi ne hasanun. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin ƙarshe yau insha Allah, na ƙarshe ga babi, na ƙarshe ga karatunmu. Yace wa an Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ayyuma abdin mata fi ibaqatihi dakhala an-nar wa in qutila fi sabilillahi. Subhanallahi. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat min riwayati Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil wa baqiyatu ruwatihi thiqatun. Hadisin mu na ƙarshe yau an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullah, yadda Allah tabbata gare shi. Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma abdin mata, duk bawan da ya mutu fi ibaqatihi, cikin gudun da yake yi, ibaqa daga abaqa. Me ya abaqa? Ya gudu. Duk bawan da ya mutu alhali yana cikin gudu daga mai gidansa, ya gudu daga mai gidansa ya mutu, dakhala nar, zai shiga wuta, dan wuta ne. Wa in qutila fi sabilillah, koda ko an kashe shi wurin jihadi na kalmar Allah. In dai yana nan matsayin abdun abiqun gudanannen ba ya gudu daga mai gidansa, to zai ko ya mutu ko ya samu shahada, shahada ba ta yi ba, an yi disqualifying din shahada sa, wuta yayi. Rawahu Dabrani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. Min riwayat Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, daga riwayat Abdullah dan Muhammad ibn Aqil, wa baqiyatu ruwatihi thiqatun, amma sauran marwayatan hadisan amintattu ne. Kenan duk sauran marwayatan in bancin Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil duk amintattu ne. Amma kamar yadda nace muku, Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil da'ifi ne. Muna tare? To a kansa an kace wannan hadisi na ƙarshe, hadisin Jabir, hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To wannan babi da mun kai yau, babi mai tsoratar da bawa daga gudu ga mai gidansa, mun samu wata fa'ida ko an tashi haka nan? Mun same fa'idar da mun ka samu? Nuna ashe kenan bauta, Allah ya sanya ka bawan wani ƙarƙashin wani ko ƙarƙashin wasu, jarabawa ce daga Allah. Tsaya ka sa hannu biyu ka ɗauki jarabawar, ba ka yi gaban za ba, Allah shi zai biyan ka. Amma in ka kuskura ka gudu, to ka jawo ma kanka ta tarniya. Haramun ne, babban laifi ne bawa ya gudu daga masu gidajensa. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.